Malamin ya ce addinin Musulunci bai yarda da zalunci a cikin aure ba, kuma ya bai wa ma'auratan duka damar rabuwa idan aka rasa mutunta juna da tausayi. Sheikh Gumi ya ce alƙalai su kasance masu gaskiya da ƙarfin hali wajen yanke hukunci, musamman idan mace ta kawo ƙararta kan cin zarafi, to ya zama wajibi a raba auren nan take ba tare da an buƙaci ta biya wani abu ba.
Wani abinci fa, abincin nan bai bata abinci na gina jiki ta ƙoshi. Wani 'ya'yanta ma sai dai ta je ta nemi abin da za ta sa su makaranta, ba ruwan shi da 'ya'yan. Wani kuma ga la'ana da zagi da wufuntarwa, cutarwa, zagin uwaye, duka, mari. Amma sai tana ji tana nan ita baiwa ta tana cikin kurkuku, ba ta iya, ba ta da sabil, domin ko ina ta je ba hanya. To tana da hanya alƙalai. Alƙali da ya ji cutarwa, to alƙali yana da haƙƙi ya saki mata. Kuma Allah ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. Shi Allah zai haɗa shi da irin shi, ba yana wahalar da ita ba, ita ma Allah ya haɗa shi da mata ta wahalar da shi.
Sheikh Gumi ya buƙaci tsarin shari'a da malamai su tsaya kan gaskiya, su kare mata daga zalunci, tare da tabbatar da cewa ba za a tilastawa mace ta sayi 'yancinta daga miji mai zaluncinta ba. Husaina Yakubu, FBM International.